Cewa in ana dara fidda uwa ake. To ina ma'abota kallon wasan damben gargajiya, musamman masu kallon wasan damben gargajiya a gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke Maraban Yanya Tifa. To albishirinku, ko kun san wannan Ladi wanda ya yi daidai da 14 ga watan 1 shekara ta 2024 za a fafata muku gagarumin damben ajo ajan Bahagon Alkawoje, ɗan dambe na ɓangaren Gurmaɗa. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, za a fafata damben gasa na kuɗi, damba ɗaya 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 har guda huɗu, damben masu ƙayatarwa da burgewa. Damben farko za a fafata tsakanin Bahagon Autan Mamman, yaro mai zafi kuma mai lokaci, daga ɓangaren Jamus, da Autan na Aisha, yaron da ya gagari Jamawa da Kudawan dambe, daga ɓangaren Gurmaɗa. Sai damba na biyu za a fafata tsakanin Shagon Bahagon 'Yan Sanda, Waken Gizo mai gagawa, daga ɓangaren Jamus, da Autan 'Yan Biyar daga ɓangaren Gurmaɗa. Shi ma damba ne wanda za a fafata, damba na naira ɗaya ɗaya har naira 100,000. Sai damba na uku wanda za a fafata tsakanin Ilele Shagon Garkuwan Mai Caji daga ɓangaren Kudu da Garkuwan Yahayan Tarasa daga ɓangaren Gurmaɗa. Shi ma damba ne na naira ɗaya ɗaya har naira 100,000. Damba na huɗu shine na ƙarshe, damba mai zafi tsakanin Ɗan Yalan Tula, yaro mai zafi kuma mai lokaci, daga ɓangaren Jamus, da Bahagon Mai Takwasara, Waken Gizo mai gaggawa, daga ɓangaren Gurmaɗa. Shi ma damba ne na naira ɗaya ɗaya har naira 100,000. Don haka ma'abota kallon wasan damben gargajiya, musamman masu kallon wasan damben gargajiya a jihar Nasarawa da jihar Kaduna da jihar Neja da birnin tarayya Abuja, kar ku bari a baku labari, kar ku bari kallo ya bakku.
Baraka da